Barkanmu da warhaka, a wannan darasin zan koya mana illan da za ka haifar idan ka yi amfani da waɗannan abubuwa ta hanyar da ba daidai ba. A darasin da ya gabata mun koyi faɗin am da are, amma yau am da are ɗin nan da is ɗin su ɗin ne za mu koya, amma yau za mu dubi idan aka zo amfani da su da wani abun da zai zama aiki, ma'ana verb. Misali, idan kana so ka yi amfani da wannan am ɗin, mun sani za ka yi aiki ne da I, sai ka zo ka haɗa da am ɗin. Bari mu ɗauki misali, sai mu ce I sai am, sannan ka ƙara maganan da za ka yi a gaba. Misali a nan sai in ce reading. Idan na sa reading ɗin nan ina nufin karatu. To I am reading yana nufin ina cikin karatu. Kuskuren da za ka samu da nake son nuna mana a yau shi ne idan ka zo ka sa I sai ka sa am ɗin, sai ka zo ka ɓata sa ing na gaban wannan reading ɗin, kawai sai ka zo ka ce kai I am read. To sam sam maganan bai fita ba. Ka ga yanzu mu ɗauki wannan a matsayin wrong. Bari mu rubuta wani. Nan kana so ka yi aiki da are kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. In har ka ga wannan darasi, muka ce in za ka yi aiki da are dole ka tabbata ka yi aiki ne da you a farko. Misali za ka ce you sai ka sa wannan are, ko kuma ka sa we sannan are, ko kuma ka ce they sannan are ɗin. Don haka nan na aiki da you, sai in ce you are, sai ka zo ka sa reading. To babban abin da nake so mu gane a nan shi ne in dai har ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan a cikin magana ko rubutu, ka tabbata verb ɗin, ma'ana aikin, dole yana ɗauke da ing. Ma'ana abun ba zai yi wani ma'ana ba idan ka zo ka ce you sai ka ce are sai kuma ka zo ka ƙarasa da read kaɗai. Wannan kuskure ne wanda ya zama dole mu saba yin shi, ma'ana mu saba kauce masa. In ba haka ba duk maganganunmu za su zama a ɓace. Kuma har yanzu in har baka ga are ɗin nan ba, kada ka ƙarasa da ing. Misali, kai ne kake so ka ce, bari mu ɗauki mu ce he, misali kawai kana so ka sa wata kalman da babu wannan are ko is ɗin nan, za ka ce slept, ma'ana he slept. Wannan kalman na nufin an riga an yi bacci. Idan ka ce he slept ana nufin ai ya riga ya yi bacci, misali in a haɗe. To idan ka zo ka samu matsala a nan ka sa is, domin he za a ƙarasa shi ne da is, duk da cewa ban ba mu misali da shi da ing ba. Za ka ce in ka ce kai he is slept, ka yi babban kuskure, domin ka ce yana amma ka ce ai ya riga da ya yi bacci. Sam bai ba da ma'ana ba. Mun yi bayanin waɗannan a darussanmu na baya. To don haka a yau abin da nake so mu gane shi ne muddin ka zo ka ga ɗaya daga cikin waɗannan am ko is, to ka tabbata a cikin wannan jimla wani wuri akwai ing a tattare da wani kalmar. Don haka in mun riƙe wannan sai mu ce shi ma wani step ne. Gobe kuma za mu koyi wani in har kana bibiye da mu a cikin darussan nan. Wannan matsala ne wanda mu masu koyon Turanci muna yawanta yi ko kuma muna yawanta aikatawa. Don haka ka yi ƙoƙari ka fara goge naka wannan kuskure tun daga yanzu. Fatan mun fahimta, fatan mun gane. Da wannan na kawo ƙarshen wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi, har kullum muna faɗa, muddin kana so ka ba mu taka gudunmawar, ba abin da ya wuce ka yi mana liking, ka yi sharing, sannan ka yi commenting ƙarƙashin wannan darasi. Uwa uba, ka yi subscribing kuma ka sa notification. Hakan zai sa ka ba mu gudunmawa ta musamman ta yadda kai baka ma ka san ka bayar ba.
Sannan a cikin comment za ka gaya mana wane lokaci ka fi so ko kuma kake da sarari wanda za mu iya yin live lesson. Misali, yanzu lokacin da nake yin wannan darasi, a ce kana da damar yin tambaya kai tsaye, sai in amsa maka tun ban gama wannan darasi ba. Wannan za mu riƙa yi a live lesson namu. Wannan darasi ne daga cikin darussan Self Challenge. Yanzu ƙalubale ne ka ƙalubalanci kanka a kan amfani da wannan am, are da kuma is a yanzu yanzun nan. In za ka iya, ka rubuta jimloli da yawa a cikin comment section. Wala Allah sai mu ga ka koyi amfani da wannan are da am ɗin ta yadda wani ma zai iya ƙaruwa da abin da ka rubuta. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani darasi na gaba.